Rasha da yankin Crimea da Rasha ta mamaye, Shugaba Putin ya umarci hukumar leƙen asiri ta ƙasar da ta tsaurara tsaro a can. Ya kuma umarci hukumar da ta ɗauki matakan kare hanyoyin tura iskar gas da wutar lantarki zuwa Crimea. Fashewar ta lalata layi ɗaya na titin gadar ta Kerch da kuma sanya wani jirgin ƙasa na dakon mai ya kama da wuta. Sai dai hukumomi sun ce sun sake buɗe gadar na ɗan wani lokaci ga motoci da kuma jiragen ƙasa. Gadar wata alama ce dai ta mamayen da Rasha ta yi wa Crimea, kuma hanya ce mai muhimmanci wajen kaiwa sojojin Rashar da ke yaƙi a kudancin Ukraine kayayyaki. Jami'an Ukraine sun yi murna da fashewar ba tare da cewa su ne suke da alhakin haddasa fashewar ba. Rasha ta ce aƙalla mutum uku ne suka mutu a lamarin. To, kakakin ma'aikatar tsaro ta Rasha da Igor Konashenkov ya sanar da naɗin sabon kwamandan da zai jagoranci yaƙin da ƙasar take a Ukraine.
Решение министра обороны Российской Федерации, командующим объединенной группировкой.
Ya ce an naɗa Janar Sergei Surovikin ya jagoranci rundunonin dakarun da ke aikin musamman a bisa hukuncin ministan tsaro na Rasha. Janar Surovikin dai shine kuma kwamandan rundunar sojin ƙasar ta sama wanda aka ce shi ke shugabantar yaƙin a kudancin Ukraine. Naɗin nasa dai ya biyo bayan galabar da Ukraine ta samu ne akan Rashar a wasu yankuna. Janar ɗin ya fara yin fice ne shekara 5 da ta gabata lokacin da ya jagoranci sojojin Rashar a Syria. A farko-farkon aikinsa na soja a 1991 an tsare shi tsawon watanni da dama saboda kisan masu zanga-zanga a lokacin wani juyin mulki da bai yi nasara ba a Moscow. Hukumomin sojin Koriya ta Kudu sun ce makwabciyarsu Koriya ta Arewa ta sake gwajin wani babban makami mai linzami na karo na uku a wannan makon. Kuma ta harba shi ne kamar wasu yadda wasu bayanai suka nuna ta ɓarya tekun Japan, abin da jami'an tsaron tekun Japan ɗin suka tabbatar, amma kuma ba tare da sun bayyana takamaiman inda makamin ya faɗa ba. Tun da farko hukumomin Japan ɗin sun ce suna gudanar da wani atisaye na sojin ruwa na haɗin gwiwa da Amurka a yankin. Katafaren jirgin ruwan nan na dakon jiragen sama na yaƙi, wato USS Ronald Reagan, na cikin atisayen. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iran sun ci gaba da bijirewa tsauraran matakan tsaron da hukumomin ƙasar ke ɗauka, inda suke ta bazuwa a tituna yayin da zanga-zangar ta shiga mako na huɗu. Masu zanga-zangar na tafiya ne suna tafi, suna rera waƙoƙi, suna kuma ambaton mata, rayuwa, 'yanci, yayin da wasu ke ta danna oda ko hon ɗin motoci. Hotunan bidiyo ne da ke ta yawo a shafukan intanet na nuna yadda zanga-zangar ke gudana a biranen ƙasar da dama, ciki har da babban birnin ƙasar Tehran, inda a wasu wuraren ake ta ɗauki ba daɗi da jami'an tsaro. A wani hoton bidiyo da aka nuna, an ga wato da ɗalibai na Allah wadarai da shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi yayin wata ziyara da ya kai wata jami'ar mata zalla a Tehran, inda ya jaddada ikirarinsa cewa makiya ne suka rura wutar tarzomar. Wani taron sasanto na ƙasa a Chadi ya ayyana cewa jagoran ƙasar na soji zai ci gaba da zama a kan mulki har tsawon ƙarin shekara 2. Shi dai Muhammad Idris Deby a baya ya yi alƙawarin sauka daga mulki a cikin wannan watan. Haka kuma taron ya amince Janar Deby ya tsaya takarar shugabancin ƙasar bayan ƙarshen wa'adin shirye-shiryen mayar da ƙasar kan mulkin dimokuraɗiyya, duk da alkawarin da ya yi da farko cewa ba zai yi hakan ba. Yawancin 'yan hamayya da jagororin ƙungiyoyin tawaye da ƙasar ta Chad sun ƙauracewa taron wanda aka kammala a yau Asabar. Janar Deby dai ya karɓe mulki ne bayan da aka kashe mahaifinsa, tsohon shugaban ƙasar Idris Deby, a fagen daga a shekarar da ta wuce. To, labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Na cewa an kashe gwamman mutane, wasu kuma sun ji rauni bayan an shafe dare ana buɗe wuta a birnin Zaporizhzhia da ke kudu maso gabashin ƙasar. Wani jami'i da ke yankin ya ce aƙalla mutum 27 aka kashe sakamakon wannan lamari. Wasu hotuna waɗanda ba a tabbatar da sahihancinsu ba da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda harin ya lalata wasu rukunin gidaje. Wurin da lamarin ya faru na da nisan kilomita 125 daga tashar nukiliyar ta Zaporizhzhia wadda Rasha ta mamaye. Duka ƙasashen na Ukraine da Rasha duk sun sha ɗora laifi kan junansu dangane da hare-haren da ake kaiwa tashar ta nukiliyar. Masu ninkaya na ƙasar Rasha sun soma cikakken bincike a ƙasar ruwa domin gano irin illar da fashewar da aka samu a kan gadar Kerch ta yi wa gadar wadda ke haɗe Crimea da Rasha.
Bangare guda na gadar dai ya rushe baki ɗaya, haka kuma fashewar ta shafi layin dogo da ke saman gadar daga gefe, inda har wani jirgin ƙasa na dakon mai ya kama da wuta.
Abdul.
It is the railway bridge that the Russians use to move heavy equipment.
Wakilin BBC kenan yake cewa Rasha na amfani da gadar layin dogon domin jigilar kayayyaki masu nauyi da tankokin yaƙi da kayan yaƙi masu nauyi zuwa ga dakarunsu da ke kudancin Ukraine.
Wa alaikum salam.
Tuni shugaba Putin ya sa aka tsaurara tsaro akan gadar da kuma gudanar da bincike.
Za a kawo.
An yi kutse ga labaran da ake gabatarwa na talabijin kai tsaye a gidan talabijin na ƙasar Iran. An yi kutsen ne da niyyar zanga-zanga ga jagoran ƙasar. A daidai lokacin da ake gabatar da labaran kawai sai aka ga hoton fuska wadda aka rufe ta fito a gaban talabijin. Sai kuma hoton jagoran addini na ƙasar Ali Khamenei da kuma wuta na ci a bayansa. Wannan kutsar da aka yi dai yana daga cikin zanga-zangar da ake yi a ƙasar ta Iran tun bayan rasuwar wata mata a hannun jami'an Hisba na ƙasar. An kama matan ne kan zargin ƙin rufe kanta da ɗankwali yadda ya kamata, amma daga baya sai rai ya halinsa, duk da hukumomin ƙasar sun ce rashin lafiya ce ta yi sanadin mutuwarta. To kuna shan labaran duniya ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta bayyana cewa wata jami'a ta 'yan sanda ta rasu sakamakon raunukan da ta samu a yayin wata musayar wuta a wani shingen bincike a yankin gabashi da ke birnin Kudus da Isra'ila ta mamaye. Haka kuma jami'in tsaro wanda shi ma ya ji rauni da ke halin rai kwakwai mutu kwakwai. 'Yan sandan Isra'ila sun ce an kama wani mutum guda da ake zargi yana da hannu a musayar wutar da jami'an tsaron. Haka kuma akwai jami'an tsaro da jiragen helikwafta na 'yan sanda suka baza komarsu domin neman wasu mutum uku a yankin.
The search for the assailant has taken them into the nearby Shuafat refugee camp.
Wakiliyar BBC ta ce neman da ake wa waɗanda ake zargi da kisan ya kai dakarun na Isra'ila ga wani sansani na 'yan gudun hijira da ke Shuafat, inda wasu Falasɗinawa suka bayyana cewa rikici ya kuma sake barkewa tsakanin dakarun na Isra'ila da mazauna sansanin. Ana dai samun ƙaruwar rikici tsakanin Falasɗinawa da kuma dakarun Isra'ila 'yan kwanakin nan a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ilar ta mamaye. Wata mahaukaciyar guguwa mai ɗauke da iska mai ƙarfin tafiya kilomita 120 a duk sa'a na tunkara yankin tsakiyar Amurka, inda ake kyautata zaton guguwar za ta soma da gaɓar tekun Caribbean ta ɓangaren ƙasar Nicaragua. Tun dai hukumomi suka soma gargaɗi kan guguwar wadda aka yi wa lakabi da Julia, inda a hali yanzu an kwashe sama da mutum 6,000 waɗanda ke gaɓar teku a Nicaragua ta inda guguwar za ta bi. Mataimakin shugaban ƙasar Rosario Murillo ya yi gargaɗi ga wasu wurare a ƙasar da ake kyautata zaton guguwar za ta iya bi ta kansu. Haka kuma rahotanni na cewa idan guguwar ta ci gaba da tafiya da ƙarfinta, za ta iya shafar ƙasashe kamar su Honduras da El Salvador da kuma Guatemala. To ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniyar, an yi kutse ga labaran da ake gabatarwa na talabijin kai tsaye a gidan talabijin na Iran. An yi kutsen ne da niyyar zanga-zanga ga jagoran ƙasar. Waɗanda suka yi kutsen na kiran kansu da Adalat Ali, wato adalcin Ali. Ga rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana.
Wannan na zuwa ne akalla kwana 3 bayan an harbe aƙalla mutum uku a cikin masu zanga-zanga lokacin da suka yi arangama da jami'an tsaro a wani sabon rikici kan rasuwar Mahsa Amini. Labaran ƙarfe 6 na yamma ne dai aka wa kutsen, inda bayan nuna hoton jagoran addini na ƙasar sai kuma aka.